Muhimmancin yin aiki domin neman halal, neman abinci, da kuma zargi na ɓatanci da zaman banza da lalaci. Huɗubar tana cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, Ubangijin talikai, mai ba da sakamako ga masu aiki waɗanda ke faranci aiki saboda Allah. Ina shaida babu macancancin bauta sai Allah shi kaɗai, babu abokin tarewa gare shi, wanda yake majibincin aiki, majibincin muminai al'amuransu. Ina shaida shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzo ne, shine mafi girman dukkanin wani manzo wanda an ka aiko. Allah subhanahu wata'ala shi salati gare shi da alaye ne masu tsarki da sahabbai ne jagorori masu shiryarsuwa da waɗanda ke biyarsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina yi muku wasici da kaina da tsoron Allah. Ita tsoron Allah ita ce tsari da kariya daga musiba, kuma ita ce an mahi kariya daga dukkanin bala'o'ika. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah na sanya mishi mahita, kuma shi Allah na azurta shi ta inda ba ya zato. Duk wanda ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala, Allah shine maishi ne. Ya ku bayan Allah, hakika Allah subhanahu wata'ala ya shirya, ya tanadi hanyoyi na neman abinci ta hanyar girma da aminci, inda za ka nemi abincinka cikin girma ba tare da ka zub da mutuncinka ba, sannan kuma da aminci ba tare da wani abu wanda zai tasan maka hankali ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah subhanahu wata'ala shine wannan da ya sanya muku ƙasa tana horarra, don haka ku tafi cikin sasanninta ita ƙasa, ku ci daga cikin abubuwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta ku da cikinta, kuma tashi zuwa gare shi ne ranar alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ya sanya aiki don neman abinci ibada wadda ake ba da lada za sakamako a kanta ranar lahira. Shi neman abinci na halal ibada ne. Duk lokacin da ka tafi zuwa neman halaliya ka, to wani nau'i na kake na ibada wanda Allah zai sa maka sakamako ciki. Sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutum bai ci wani abinci da ɗai, wani mutum bai ci abinci wanda an mahi alkhairi gare shi ba daga ya ci daga aiki na hannu ne, abinda ka ka aikata da hannu, ka yi aiki na wani abu ko aiki na hannu, ko saƙa ko kahinta ko abin da ya kama da haka nan, ko ginan rami ko kwasan rami ko kwasar ƙasa ko ɗaukar duci ko mesin ko abin da ya kama da haka, to babu wani aiki wanda za ka yi ka ci abinci na halal irin wanda ya kai ga irin wannan. Ita a hanya wadda a halaliya ka ta tsintsa zuhon kana ya haihuwar maka wannan abu wanda ka ci. Imam Buhari ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta cewa na rance da wannan da rayuwa ta take ga iko ne, gudan ku ya ɗauye giya shi ta shiyo itace bisa ga bayanai, shi taho shi sai suwa cikin gari ya samu abin da ya ci da shi da iyali ne, shine mahi alheri gare daga ya tahi roƙi wani mutum ya bashi ko ya hana mishi. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ka tai ka yo itace ko ka ɗauko duci cikin daji ko abin da ya kama da haka nan, ka to cikin gari ka sai suwa ka samu abin da ka ci, to shine mahi alheri gare ka daga ka tai ka roƙi wani wannan ya baka ko ya hana maka. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hori muminai, ya rene su akan wadatuwa daga talikai, kada ka dogara ga taliki, ka dogara ga Allah. Sannan da ƙoƙari da jajircewa wurin neman arziki na halal. An karɓo daga Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu ya ce wata rana na roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu sai ya bani. Sai na koma roƙo ne wani lokaci sai ya koma bani. Sannan kuma na koma roƙo ne wani lokaci ya koma bani. To da ya bani ga na uku sai ya mini wata magana. Yace haƙiƙa wannan dukiya da kake gani Allah ya sawo cikin hannuwan bayi, wato ni'imtattata mai ban shawa kuma mai daɗi. In ka kalle ta kana ganin shawarta, sannan kana jin daɗin cinta ita dukiya. Don haka duk wanda ya karɓe ta ta hanyar daɗin rayuwa, kai lalle bisa ga lalura ka karɓi abin nan, kan roƙa ka karɓa. Sannan shi wanda ya baka bisa ga jin daɗin rai ya baka, to Allah zai sa maka albarka cikin abin nan da ka an ka baka. Sannan duk wanda ya karɓi dukiyar nan ta hanyar tsinkaya abin da aga wani, kai kana da wani abu kila, amma abin da an ka ba wani shi kaka tsinka, ga wani nan bari mu tayi mu samu abin da mun ka samu, bari mu amsu rabon mu, ko bari mu amsu kayan mu.
Ko shi kallon ka kai abin da an ka bawa ne, don haka da ka gane duk sai ka amshi rabonka. Saboda mi? Saboda ganin haka an bashi mai yawa, kai ba ka kallon abin da an ka baka. To duk wanda ya zanke karɓar dukiyar mutane akan haka nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan ya kasance kamar wannan da ke cin abinci baya ƙoshi. Don haka Allah bai sa mishi albarka. Allah, Annabi ya ce lam yubarak lahu fihi, ba a sanya mishi albarka cikin abin nan da ya karɓa. Sannan ya zama kamar wanda ka ci baya ƙoshi, kullun zuba ma ciki ne kai baya ƙoshi. Don haka kenan abin da an ka baka, ta kowace hanya Allah ya baka shi, in kaɗan ne ka taho ma, in tsaka-tsaka, in mai yawa, to ka dogara ga Allah, ka gode ma Allah, ka yadda da abin nan da Allah ya baka, sai Allah ya sa maka albarka cikin abin nan da kake samu, sai ka ga duk larurorinka Allah na yi maka su ciki. Ko da kaka ahamuwa, duk wani abu wanda ya taso sai ga Allah ya hore maka kayi. In wani abu wanda ya ƙarhin ka na, sai ga Allah ya hore maka wanda ya yi maka. Wal yadul ulya khairun min al yadul sufla. Hannu na sama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine mafifici daga hannu na ƙasa. Wai hannun da ka basuwa shi as sama yahi alheri daga hannu na ƙasa wanda aka azama kenan. Ya ku ƴan uwa musulmi masu girma, hakika aiki na halal, sana'a ta halal da aiki na halal, duk wani al'amari ne ya karamta ga idanuwan mutane, mutane na ganin wani aiki na na kaskasci, ko sana'a ta kaskastatta wadda ba a samun wani abu cikinta, ko wadda ka ganin kamar kai bai kamata a ce kana irin wannan sana'a ba saboda darajar ka ko darajar gidanku, ko saboda wani abu dai da ka azama kanka na girman kai. To duk wanda mutane sun ka walakanta shi, to haƙiƙa ɗaukaka ta wadda Allah ke girmamar da masu wannan sana'ar da shi. Saboda mi? Saboda ta hana musu roƙo. Allah ya girmama su ne da ita, ɗaukaka ta da daraja gare su. Sannan Allah subhanahu wataala ya tuwatashe su sutura ta wadatuwa daga mutane, ba za su riƙe su ba. Sannan walaysa ba'da anbiya Allah min qudwatin yuqtada biha, babu wani abu wanda ake koyi da shi wanda ya kai annabawa. To su annabawa, jinkan Allah ya tabbata bisa gare su, tunda ba mu da wani abin koyi wanda ya kai mana su, to su sun yi aiki da hannuwansu, sun taya sun aikatar da kansu, sun samu mi? Sun samu arzikin Allah, ba su tsaya sun ka dogara ga mutane ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani annabi wanda Allah ya aiko face ya yi kiwon tumaki. Kiwon tumakin da ake nuhi ba wai nashi na ba, ba shi aka nuhi ba. Sai ya amshi tumaki na mutane, ya ta ya gangara da su daji ko bakin ruwa, sun ci abinci, sun sha abinci, ya dawo da su a sallame shi ya samu abin da ya ci. Shi ake nuhi, ba wai ana nuhi ya yi kiwo ya tara bisashe ba, shi ake nuhi ba. Ya kora bisashe na mutane, ya ta ya yi kiwon su, ya dawo an sallame shi. Sai sahabbai suka ce har da kai ya manzon Allah? Ya ce ai ni na kasance ina kiwon bisashe na mutanen Makka akan wani ɗan yanki na kuɗi da suke bani. Ana tarkata mini bisashe sallallahu alaihi wasallama kahin manzanci. Ina tahiya cikin duwatsun Makka ina kiwon su, ana ɗan bani wani abu. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Annabawa mahu tsarki, jinƙan Allah ya tabbata bisa gare su, tare da sabon manzon Allah, Allah ya yarda da su, dukkaninsu ba su kasance nesa ga irin wannan yanayi ba. Kowanensu akwai wani aiki na sana'a wanda yake riƙe da shi. Kai sun kutsa cikin wannan fage na sana'a na neman abinci na halal, ba su zaman banza ba, su zama cimakwance ba, ba su zama nauyi akan mutane ba. Sun tashi sun jajirce wurin neman abinci. Annabi Dawudu alaihi salamu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, waton shi Annabi Dawudu alaihi salamu ya kasance shina cin abinci daga aikin hannu ne, shina sana'a ta ƙira, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaita. Annabi Dawudu ya kasance shina sana'a ta sulke da kuma abin da ya shafi harka ta makamai na kayan yaƙi, shina harkar ƙira. Allah subhanahu wata'ala ya ce mun sanar da Annabi Dawudu aiki na sulke saboda ku, domin Allah ya tsare ku, ta zama kariya gare ku lokacin yaƙuƙa da kuka yi. Ko za ku gode ma Allah akan wannan? To shi Allah ya sanar da yadda za a yi sulke a sa in an ka sari mutum da takobi ya zama makami bai kama shi ba. Da kissa Annabi Musa alaihi salamu can ƙasar Madayana, lokacin da ya tahi ya ga 'ya'yan Annabi Shu'aibu mata su biyu, ya sha da bisashen su ruwa, suka zo suka faɗa ma mahaifinsu, ai Annabi Shu'aibu cewa su kira mihi shi, ya yi janga da shi shekara 8 na ya shayar da bisashe ne ya mai kiwon su alaihi salam. Yace in ya cika shekara 10 kuma babu komi.
To cikin waɗannan shekaru 8, Annabi Shu'aibu shi ke kula da abinci ne da abin sha ne, kuma ya mai alƙawalin idan ya cika waɗannan shekarun 8 zai aura mishi ɗiya ta guda matsayin cikun jinga ta na wannan aiki da ya mishi. Kun ga Annabi Musa alaihi salamu ya aikatar da kai ne domin neman halali ne. Da yawa daga cikin annabawa manya-manya sun yi kiwon tumaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an aiko Annabi Musa farkon al'amari ne yana kiwon tumaki. Annabi Ibrahim alaihi salamu shi ma ya yi kiwon tumaki. An aiko ni, ni ma ina kiwon tumaki ga mutane na na Makka nan unguwar da ake kira Ajyad, tana nan har yanzu. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi cikin Al-Adabul Mufrad. To don haka sunna ta annabawa ta kasance suna aiki ba su kyama, suna aiki na sana'a domin neman abinci ba su kyama. Annabi Adamu alaihi salam ya kasance manomi, shina noma. Annabi Idrisu alaihi salam ya kasance wato madunki, yana ɗinki na tuhahi alaihi salam Annabi Idris. Annabi Nuhu alaihi salam ya kasance kahinta, wanda har ta kai kera jirgin ruwa wanda ya tsira da shi da waɗanda sun kai imani da shi lokacin ruwan tufana. Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance mesin magini ne wanda har ta kai gina ɗakin Kaaba alaihi salam tare da taimakon Annabi Isma'ilu. To haka dai suke. Annabi Ilyasu alaihi salam ya kasance masaki, yana saƙa na tuhahi, yana yin ƙyallaye da sauransu. Annabi Isa alaihi salam ya kasance wanda ke sana'a ta likitanci ta magunguna, yana warkar da kutare, yana warkar da makahi da dai sauransu da guramu, duk yana warkar shi Sayyidina Isa alaihi salam. To ya ku bayan Allah, su ma masu sahabbai masu girma, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna da ayyuka da sana'o'i waɗanda suka yi. Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya kasance ɗan kasuwa mai sayar da ƙyallaye, ɗan yadi na yadi ya kasai suwa Abubakar Siddiq. Shi ko Sayyidina Umar al-Faruq ya kasance dillali na, yana ta yayi dillanci, yayi dillancin hilaye, yayi na gidaje, yayi na bisashe, yayi dillanci na sauran dukkanin abin da ya gani dai wanda za a sai suwa, sai shiga tsakanin mai saye da mai sai suwa, in an ka kare a sallame shi. Sayyidina Umar al-Faruq. Sayyidina Usman alaihi radiyallahu anhu ya kasance shi da ma dan kasuwa na dan fatauci. Ali ibn Abi Talib ya kasance dan dako, dako shi kai shina ɗaukar kaya shina mi shina lebaranci. Har ya kasance yana alfahari da wannan, ya ce laham lisakhar min qimamil jibali ahabbu ilayya min minanir rijali, yaqulu an-nasu fi zal kasbi arun fa qultu al-aru fi dhilli su'ali. Yace wallahi in ɗau duwatsu, in ɗauko duwatsu da tsororuwar duci in jiɗo da su in tara su in kai ma mutum ya sallame ni, to shine mahi alheri gare ni, mahi jin daɗi garan daga mutum shi min ƙware na ya taɓa taimaka mini, ko shi bani wani abu in roƙe shi ya bani wani abu. Na har so in hau dutsen kwatarkwashi in ɗauko duwatsu in jiɗo in tara ma mutum ya sallame in ci abinci ya hi mini. Yace mutane na ce mini ai akwai aibi irin ka ɗan gidan Banu Hashim, ƙanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka taho kana irin wanga aiki, akwai kaskasci da aibi. Sai ni ce musu ai aibi ya tabbata da kaskasci cikin roƙon mutane, ni nan nake ganin aibi ba wannan sana'a da nake yi ba. Zubair ibn al-Awami radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandodi zarumawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance saƙa shi kai, shi ma maɗunki na. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kasance harkar kibiya shi kai, shi aiki ne, haɗa kibiyoyi, kwari da baka yana kibiya. Amr ibn al-As ya kasance mahoci na harkar fawa shi kai. Amr ibn al-As wanda addahiyatul arabi. Tare da haka in ana son a tura wani mutum inda wani babban basarake, wani irin mutum wanda ya iya magana za a tura mishi, to Amr ibn al-As yana cikin waɗanda aka turawa. Saboda an ce dahiya na mutum na wanda ya kware da iya magana da dubara, da in an shirya mai makirci wanda zai yi ya tsallake. Abdullahi ibn Mas'udin da Abu Hurairata sun kasance suna da gona wadda suke noma cikinta. Amma Ibn Yasirin ya kasance shina yin kwando, shina yin tsawo. To duk sabon manzon Allah haka suke. Ba hazam da suke wai ci makwance an haka mu annabi ya rabe musu, a'a. Akwai ayyuka waɗanda suka yi, amma tare da waɗannan sana'o'in da suka yi kuma in alkhairi ya zo mu annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rarraba mu masu waɗannan ƙananan sana'o'i. In ba a samu ba suna can wurin waɗannan sana'o'in da suka yi. To Abdurrahman ibn Auf ya kasance ɗan kasuwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da an ka taho Madina ya haɗa alaƙoƙi tsakanin mutanen Makka da suka yi hijira da mutanen Madina Lansaru, sai ya ce na haɗa wani abuta da wani. To shi wannan da aka haɗa ka da abuta sai ya raba gida ne biyu ya baka bisa ga ɗa'a. Sai ya ce cikin mata ne ka dibi wanda kake so ya sakan maka aura. Wasu sai su ɗibi dukiyarsu su baka. To shi Abdurrahman ibn Auf da yake Annabi ya san ɗan kasuwa na mai dukiya cikin garin Makka, kuma ya tsallake wannan dukiyar gaba ɗaya ya dawo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dawo talaka. To da aka dawo Madina sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da wani babban ɗan kasuwa ana ce mai Sa'ad ibn Rabi'i. To Sa'ad ibn Rabi'i ya raba gida ne biyu ya bashi. Sai to ya ce mai to sannan dukiya ta gaba ɗaya da abin wadda an gare ni wadda nake da abin nan nake kasuwanci, to zan raba ta biyu in baka. Sai ya ce a'a, ni ban yadda. Abdurrahman ibn Auf ya ce baka yadda? Ya ce ban yadda. Ya ce ni abin da nake so dai dulluni ala suqil Madinati, kai ku kai ni kasuwa ku haɗa ni da mutane kawai ku ƙyale ni. Haka ɗaya nika so yanzu gare ka, ba dai ka ban gida ba sannan an ban iyali, to ku kai ni kasuwa ɗai ka ko ka ban ko ɗari. To fa nazala suqa, sai da na Abdurrahman Auf ya shiga kasuwa, to bai kasance ba har sai da ya waye gari mahi kuɗi daga cikin mahi kuɗin mutanen Madina. To haka nan dai sahabbai su haka kasance, don haka mu ji tsoron Allah, mu san cewa zaman banza da roƙo ƙofa ta ƙasƙasci, sannan tufahi na walakanci waɗanda mutum ke rataya maka ne. Umar al-Khattabi ya ce sana'a ta wadda a ƙasƙasci, sana'a wadda adda ƙasƙasci ciki ita an mahihiciya daga roƙon mutane, sun baka ko su hana maka, kamar wanda Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallama. Yace wallahi ina ganin mutum shi burge ni ya ban shawa, yana ibada yana sauran abubuwa, amma idan an ce mishi bai, an ce min bai da sana'a mutumin nan, sai ya zanga gaba ɗaya mutunci ne ya zube daga ido na, inji Umar al-Khattab radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato cikin addinin musulunci ya hani mutane daga su kama roƙo, su kama bara cikin mutane. Saboda mi? Saboda abin da a ciki na ƙasƙasci na himma, koyo shi mutuwar zuciya za ta kama mutum. Duk lokacin da ka ganin in wani abu ya same ka sai ka roƙi mutane a baka, to zuciyarka za ta mutu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bai gushewa yana roƙon mutane har sai ya haɗu da Allah alhali tsunkin nama babu ga huskatin ranar alkiyama. Daga cikin azabar da Allah kawa masu roƙo ranar alkiyama, waɗanda suna da ƙarhi, suna da iko, suna da dama na su yi, to daga ciki Allah zai sa fuskar su gaba ɗaya ranar alkiyama ta zo sakelatun, ƙashin ɗaya za a gani abin ga huɗu idanu ga idanu amma babu nama. To haka abin da za a tashe su ranar alkiyama, da an gane su an san mutanen nan na masu roƙon mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sanya aiki shine mahita ga wanda ya ga alamar yana roƙon mutane. Wata rana wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma ya roƙe shi, ya ce ya Rasulullah, ga na to a bani wani abu. Sai ce eh, gidanka babu komi? Ya ce a ɗan kai wani abu, muna da wani zani wanda sashe ne muna unhwani da shi, mu shinhiɗa shi mu kwanta shi wannan zanin. Sannan akwai wata gidauniya wadda muke shan ruwa da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta haka kawo min da zanin nan da gidauniyan nan, wannan kwacciyar wadda kuka unhwani da ita, haka kawo min su. Sai ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya riƙa su, ya ce man yashtari hazaini, wa ke sayan waɗannan abubuwa guda biyu? Sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi, na sayi dirhami guda. Annabi ya ce wa ka ƙarawa? Akwai mai ƙarawa? Har so uku. Sai can wani ya ce ya Rasulullahi, na sayi dirhami biyu. Ya ce an sai samma. Sai ya amshi dirhamin nan guda biyu sai ya ba mutumin nan su. Ya ce ka tafi ka sai abinci da dirhami guda, ka gane, ka kai ma iyalinka. Ya ce dirhami guda ka tafi ka so ƙarhin lauje ka kawo mini, ƙarhe na lauje sai ka kawo mini. Yadda ya sai abinci ya kai gida, dirhami guda ya so ƙarfin lauje ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko icce ya ɗarma ma ƙarhin nan na laujen nan, don nan lauje za mu ci abin da ake katsa itace da shi. Sai ce ka tafi ka yo itace ka sai suwa, ka in koma ganin ka da nan, ka in koma ganin huskar ka sai bayan kwana 15. Mutumin nan ko yadda ya kama yin itace, ya tafi ya saro itace ya kawo cikin gari ya sai suwa.
Rannan ko da yadda inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rara ta darhami 10, bai cin lalurorin iyali ne da ya kai. Ya sayi tuhahi, ya sayi abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haba ko kai haka, wannan shi an mahihici gare ka daga ka tayi ka kama roƙo kana tudda ruwan fuskar ka cikin mutane. Yace roƙo ba shi kyautatuwa sai ga mutane guda uku. Yace na farko ga mutum abucin talauci wanda ya liƙa shi ga ƙasa, ya zanga gaba ɗaya hanya, kowace hanya ya bi, Allah ya daɗa hanyar. Ba shi iyawa, jiki ne ya mutu, jiki ne ya yi ramni, duk inda ya iyawa baya iyawa yanzu, an bar yayi ne, an bar yi da shi. To nan babu komi ka ce a taimake ka. Kuma an san kowa adda irin wannan yanayi, mutum wanda ya tsoho ko wanda a rashin lahiya babu ta inda zai na shi samu abin da ya ci. Yace sannan da kuma ma'abucin bashi mai hirgitarsuwa, in ana bin ka bashi ka zama bashi ya yi ma nauyi, to akwai tashin hankali da hirgita ga wanda aka bi bashi, har ya zan ko sana'a bai iya yi, to babu komi ya roƙi mutane ya samu abin da ya ci. Haka nan da kuma wanda ake bi harkar jini, harka ta jini, domin ya biya abin da ya shahidiya. Abu Dawud shi ya rawaito wannan. Sidi Abdul Qadir qaddasallahu sirruhu ya ce kada ka nutsu ga kowane mutum guda daga cikin talikai, kada ka ɗebe kewa da shi, ma'ana kada ku dogara ga mutane, ka dogara ga Allah. Kada ka tsinkaya ga kowane mutum na abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ɗiba kewa ka ya kasance tare da Allah. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ga neman halalin mu, ya buɗa mana hanyoyi inda muke neman halal domin mu samu abin da muka ci da iyalinmu, shi kare mu daga ƙasƙasci na roƙo. Wanda adda sana'a Allah shi bashi ya sanya mata albarka, wanda Allah shi sanya mata albarka, wanda bai da Allah shi hore mishi, shi sanya mata albarka kuma ya tsare mishi. Ya ku bayan Allah, hakika Allah subhanahu wataala yana kira, yana horo da kyautatawa da taimakon ɗan uwa ma'abucin zumunta. Don haka mu ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon jin tsoro ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله رب العالمين، مثيب العاملين المخلصين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المؤمنين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أكرم المرسلين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الأئمة المهديين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها المؤمنون ونفسي بتقوى الله، فهي العصمة من البلايا والمنعة من الرزايا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عباد الله، لقد هيأ الله تعالى لعباده أسباب العيش بكرامة وأمان. يقول تعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. بل جعل العمل عبادة يؤجر الإنسان عليها ويثاب. قال صلى الله عليه وسلم: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده. وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. رواه البخاري. لقد ربى النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنين على الاستغناء عن الخلق والجدية في كسب الرزق الحلال. عن حكيم بن حزام قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم قال: إن هذا المال خضرة حلوة، فمن أخذه بطيب نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، واليد العليا خير من اليد السفلى. متفق عليه. ولم يكن الأنبياء المطهرون عليهم السلام ومن معهم ومعهم الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين لم يكونوا في معزل عن العمل، بل اقتحموا الميدان على اختلاف مناشطه وجهوده. فعن نبي الله داود عليه السلام قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. أخرجه البخاري. وقد كان نبي الله داود عليه السلام يعمل في صناعة الدروع الحديدية وما شابهها، كما قال تعالى: وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ومن قصة موسى الكليم عليه السلام في أرض مدين نجد أنه قد وافق أن يكون أجيرا يعمل ويكد بعرق جبينه، وهو من أولي العزم الكبار. قال الله تعالى: قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. عباد الله، وكان لصحابة النبي الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أعمال هم لها في المهن عاملون. فكان الصديق أبو بكر تاجرا تاجر أقمشة، وعمر بن الخطاب دلالا، وعثمان بن عفان تاجرا، وعلي بن أبي طالب عاملا. وكان يقول مفتخرا: لحمل الصخر من قمم الجبال أحب إلي من منن الرجال. يقول الناس في ذا الكسب عار، فقلت العار في ذل السؤال. وكان عبد الرحمن بن عوف تاجرا. ولقد آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار حين قدم المدينة، فآخى بين عبد الرحمن بن عوف وسعد بن الربيع، فعرض سعد على عبد الرحمن أن ينخلع له من نصف ماله فرفض، وقال: دلوني على سوق المدينة. فنزل السوق وعمل في التجارة حتى أصبح من أغنياء الصحابة في المدينة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا أن البطالة والمسألة باب مذمة وصوب ذلة. قال عمر بن الخطاب: مكسبة فيها دناءة خير من مسألة الناس، وإني لأرى الفتى فيعجبني، فإذا قيل لا حرفة له ولا عمل سقط من عيني. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجعل العمل حلا دائما للمشكلة البطالة والحاجة. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن رجلا من الأنصار أتى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله، فقال: أما في بيتك شيء؟ قال: بلى، حلس نلبس بعضه ونبسط بعضه، وقعب نشرب فيه من الماء. قال: أتني بهما. قال: فأتاه بهما، فأخذهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده وقال: من يشتري هذين؟ قال رجل: أنا آخذهما بدرهم. قال: من يزيد على درهم مرتين أو ثلاثا؟ قال رجل: أنا آخذهما بدرهمين. فأعطاهما إياه، وأخذ الدرهمين فأعطاهما الأنصاري وقال: اشتري بأحدهما طعاما فانبذه إلى أهلك، واشتري بالآخر قدوما فأتني به. فأتاه به فشد فيه.
فشد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم عودا بيده، ثم قال له: اذهب فاحتطب وبع ولا أرينك 15 يوما. فذهب الرجل يحتطب ويبيع، فجاء وقد أصاب 10 دراهم، فاشترى ببعضها ثوبا وببعضها طعاما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير لك من أن تجيء المسألة نكتة في وجهك يوم القيامة. إن المسألة لا تصلح إلا لثلاثة: لذي فقر مدقع، أو لذي غرم مفزع، أو لذي دم موجع. أخرجه أبو داود. فاتقوا الله رحمكم الله، واجتهدوا في مكافحة هذه الظاهرة التي كثرت وتعددت أشكالها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعلنا ممن خافك واتقاك واتبع سبيلك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.